Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo, inda muke karanto muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro, inda a wannan sa'i muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Baƙin Sani, wanda Bilkisu H. Muhammad Mrs. Awal Bai Zage ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi zamantakewar iyali, soyayya, madararta da kuma al'amuran da suka shafi siyasa, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun managartan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da haka nake cewa ku biyo ni. A ɗakin Hajiya Zaituna take tana faman shata ta kuka.
Hajiya, me ya mai da ni mara yanci a gidan nan? Jiya girki na ne, amma haka ya shirya wai zai je wajen Emily. Duk da haka kawar da kaina na yi. Yanzu kuma zai je wajen Zainab saboda ba ta lafiya. Wallahi Hajiya, ni ma ba lafiyar ce da ni ba. Ko so ɗaya bai taɓa nuna damuwarsa ba. Ki masa magana. Dan ni ba baiwa bace ba da zai dinga juya ni yadda yake so.
Shi kenan Zaituna, ki je zai zo. Wannan kenan. Jibril, duk da ka nuna ni ba ni na haife ka ba, ina neman alfarma da ka ɗauki kwananta ka kai wa Zainab, sannan kwananka a gun Zainab ba shi zai bata lafiya ba. To Hajiya. Emily da ke zaune a gefe tana jin su, amma tamkar bata san abin da ke faruwa ba. Daga haka da jebi ya tashi ya waje.
Hajiya, ina son ni zan kwana a gunta, wallahi tana jin jiki.
Tun a duniya aka yi wa mutum kyakkyawan zato. Emily, ina miki kyakkyawan zato, Allah ya miki albarka, tashi ki je, ki mata ya jiki. Yadda suka ga rana haka suka ga dare. Daga masallaci kai tsaye ya wuto ɗakin Zainab, inda ya tabbatar da agunta Emily ta kwana. Wani santa ya sake ratsa shi da wahala a wannan zamanin a samu mace irin Emily. Haka ta durƙusa ta gaida shi.
Ki je ki kwanta ki huta tun da gari ya waye. Kwarai kuwa, ki je ki kwanta ki huta, kin ji? Zainab mata ce da ita. Bai so haka ba, ko da yake ya so dai ta zauna yayi ta kallanta. Zainab, ya jikin naki? Da sauƙi. To yanzu kin amince mu je asibitin? Zuwa mu ba shi da amfani. Ka gaya mani me likita ya ce da kai jiya? Ta faɗa tana kallonsa, yayi saurin ɗauke damuwar da ke kan fuskarsa. Asibiti kawai za mu je a miki ƙarin jini. Murmushi kurin ta yi cikin kuka. Jebi kenan, Jebi, ka ne bawa kanka wahala, ni fa babu inda zani. Shikenan, zan je in gaya wa Abba. Sai ya miƙe zai tafi, ƙwalla ta gani kwanta idanuwansa, ta yunƙura da ƙyar ta riƙo hannunsa, ya ɗan rage tsayinsa. Menene? Ƙwalla na gani a idonka, dama za ka iya ƙwalla saboda ni? A rayuwata ban taɓa tsammanin zan ga ƙwalla ta fito daga idanuwanka saboda ni ba. Ƙwallar kuwa ƙarasa gangarowa daga dakalin fuskarsa yake yi. Zainab, ke matata ce kuma ‘yar uwata, akan me ba zan damu da ciwon ki ba? Na sani, amma na yi mamaki Jebi, hakan na nufin yanzu kana so na? Sai ya kaɗa kai. Ka ce kana so na. Wallahi Zainab, ina son ki. Ya faɗa cikin shashsheƙa. Kana nufin kenan idan na mutu za ka yi min addu'a duk da bakanta maka rai da nake yi? Zainab, ba za ki mutu ba. Ya riƙe ta yana wani irin kunshe kuka. A haka Emily ta turo ƙofar riƙe da flas ɗin shayi a hannunta, da sauri ta juyo za ta koma, Zainab ta lura da ita. Ina za ki koma Aisha, shigo mana. Da sauri Jebi ya sake ta yana so saƙeya, duk kunya ta gama kama shi, bai iya cewa komai ba ya fita. Kwana 5 kenan ana abu ɗaya, Zainab ta ƙi bari Jebi ya sanar a gidansu, shi da Emily ce ke ɗawainiya da ita. Da shaƙuwarsa ta yi nisa ita da Emilin, ko da yaushe kwantar mata da hankali take yi tare da ba ta shawarwari da janyo mata ayoyi. Tana son gaya wa Emily abin da ya janyo mata shiga wannan hali, tana tsoro kada ta kyamace ta. Sai yanzu ta gano hukuncin Ubangiji akan Emily, sai yanzu take gode wa Allah da ya kawo Emily cikin rayuwarsu. Lallai duk abin da Ubangiji ya yi akwai hikima a cikinsa, babu shakka haka yake mai sauraro. Za ta yi shahada, za ta jure wa duk wani cin mutunci da Zaituna guntun karata. Ta ba ta shawara akan ta zo ta duba Zainab. A darare ta nufi sashinta, zuciyarta na faman bugawa. Kofar a buɗe, ta yi sallama a tsorace, duk da dai rashin amsa sallamar bai ba ta mamaki ba, dama ta sani bai zama lallai ta amsa mata ba. Kusur-kusur ta ji cikin magana sama-sama, sai da ta tattara nutsuwarta ta fahimci me ake cewa, sai dai ta rasa inda zancen ya sa gaba. Ta kai kallonta ƙofar ɗakin wanda yake a buɗe, abin da ta gani ya yi barazanar ɗaukewar numfashinta gaba ɗaya. Ta ji ɗakin na juya mata, a razana ta juyo jikinta na ɓari. Cikin rashin sa'a suka yi karo da Jebi, za ta faɗi yayi saurin riƙota, ya zuba mata ido yana nazarinta da alamun ba ta cikin nutsuwarta. Me ya samu Zainab ɗin? Ki gaya min mana. Haka ta ɗauki tsawon lokaci tana laliban abin da za ta faɗa masa. Dama da sauƙi, ta faɗa cikin in'ina. Ya ji ciwon yadda take nuna tsoronsa, sai ya kaɗa kai, jiki a sanyaye, yana ƙoƙarin kutsawa domin so yake shiga ɗakin Zaituna. Da sauri ta dira a gabansa, ya sake kallonta ido cikin ido, ta kawar da kai. A'a, ki gaya min me ke faruwa. Dama cewa zan yi ka bari ka fara zuwa gun Zainab, in ka shiga zaka iya ɓata lokaci kafin ka fito. Sai yayi murmushi. Na sani ba zan daɗe ba, akwai abin da zan ɗauko, kin ji? Sai ya soma tattaki. Don Allah kada ka shiga, ka je ka duba Zainab. Yadda ta dage ta ɗaga hankalinta ya sa shi son shiga, sai dai me jiye gabansa ya soma bugawa. Bai sake bi ta kanta ba, kurum ya kutsa kai. Ta ɗora hannayenta biyu a ka cikin ruɗu. Me yake shirin faruwa? Da sauri ta nufi sashin Hajiya. Me ya faru? Zainab ɗin ce? Da ƙyar Emily ta lalabo murmushi don son kwantarwa Hajiya hankali a ɗaya ɓangaren. Zainab na nan ƙalau, jikin ne dai babu daɗi. Sai ta koma ta kwanta lamu. A ɗakin Zaituna, wai shin me Emily ta gani har ta tsorata da ba ta son Jebi ya shiga ya kama ta tana aikatawa? To dai ya kasa gaskata abin da idanuwansa suka gani masa, ƙwalla salati ya cikin ƙaraji, haka ne ya dawo da su duniyar da muke ciki, wanda Alhaji Gali ya miƙe daga abin da yake aikatawa zumbur haihuwar uwar shi.
Haka ya wuƙi-wuƙi da ido a guje Jebi ya nufi sashensa yana neman pistol ɗinsa, wato dai ‘yar ƙaramin bindiga, saboda rashin nutsuwa bai iya ganin ta ba. Wata sharɓeɓiyar wuƙa ya ɗauka ya nufi sashen daidai lokacin Gali ya sanya kayansa ya kuma soma gudun ceton rai. Haka Jebi ya shiga laliban layin masu gadi yana son ya ce kada su bar shi ya fita kafin ya idda saƙon. Alhaji Gali ya daɗe da fecewa, ita kam Zaituna kulle kanta ta cikin ɗaki ta shiga rusa ihun kuka. Tsoro da fargaba nan da nan suka zabgar da ita. Bugu Jebi yake na hauka, ta kankama jikinta kam tare da rintsa ido. A kwardan sashinsa ya zauna yana kuka kamar ƙaramin yaro. Wani abun mamaki, ashe tuni labari ya cika gida. Da farko Ladidi ce ta fara ganin su, ta ja baki tsut ta tsuke. Hajiya suka baiwa labarin, inda Kul ke cewa ta sha gani, sai dai kada ta faɗa a kore ta, shi isa take tsoron faɗa. Duk wannan zantukan da suke yi, Imili bata sa musu baki ba, hasali ma nauyi take ji. Hajiya ta yi matuƙar tausaya waɗannata. Haƙiƙa Imili ce ta dace da rayuwar Jibril, tana son sanin halin da ɗan nata ke ciki. Kulu, ku bani gu, ina son yi magana da Emily. Bayan sun fice ta ce da Emily, "Emily, matso nan." Sai Emily ta matso. "Na san Jibril bai sa'an mata ba, shi yasa a kullum ke gode wa Allah da ya kawo shi rayuwarki. A da na yi alwashin zan raba wannan auren, amma yanzu zuciyata ta yi rauni, ina tausaya masa. Ki faɗa mani, za ki ci gaba da shi?" Kada kai ta yi kurum, kada ki zaranci kanki. "Hajiya, dama ni fa bakinsa nake yi ba, wallahi ban taɓa riƙarsa ba. Mutum ne da nake cin albarkacinsa a rayuwata. Ya za a yi na duba abin da yake min kuma ne masa butulci? Ba zan iya ba." Sai ta yi murmushi. "Na gode Emily, Allah ya miki albarka. Tashi ki je, dan na san yana cikin matsanancin hali." A kunyace ta miƙe, durƙusawa ta yi kurin a gabansa. Bata san me za ta ce da shi ba, sai kurum ta saka kuka. Ya ɗago kansa suka haɗa ido. Idan nan ya yi jajir tamkar mai ciwon ido, sai ta mai da kanta ƙasa. Ta yaya za a yi ta iya lallashin mutumin da take jin tsoro? Miƙar da ita yayi ya fice a gun, ta bi bayansa da kallo. Ita ma ta ja jiki zuwa shashin Zainab ta zauna. "Zainab, me yake buƙata yanzu?" Zainab dai ƙara ƙoƙarin ɓoye mata damuwarta take yi. Zainab ta kalli ta cikin murmushi mai ciwo. "Wallahi Emily, Jebi bai sa'ar mata ba. Da gani har Zaituna ba mu dace da shi ba. Duk abubuwan da ake buƙata mutum mumini kuma kamili ya ɗauke su, ba mu ɗauka ba wallahi. Amma mijinmu kamili ne, babu abin da ya rasa a rayuwarsa, babu kuma abin da duk mace take buƙata a wajen namiji bata samu a wajensa ba. Yana da hankali, yana da nutsuwa da sanin abin da ya kamata. Mu ne kaɗai muka zame masa ƙaddararsa." Tausayin Jebi ya so ɗarsuwa a zuciyarta, sai dai ta yaya za ta tausaya mutumin da bai taɓa tausaya mata ba? Haka ta yi saurin miƙewa. "Zan je zan yi sallah." Har ta bar ɗakin, Zainab ta iya ɗauke idonta a kanta ba. Gaba ɗaya sha'awar rayuwar Emily take, ina ma ita ce farkon ta ya muni, ƙarshen ta yayi kyau. Ta kaɗa kai cikin ƙwalla. Dama an ce ice tun yana ɗanye ake tankwara shi, kuma da na sani ƙeya ce. Allah kai mana mai kyau a duniya da kuma lahira. Allahumma amin. Wallahi duk matakin da zaka ɗauka akan Zaituna, a yanzu na yarda cewa ɗan adam batule ne. Da haka lokacin da ka nemi auren nata na kasa goya muku baya, gudun kada ta zo ta gurɓata maka gidanka. Na so na fahimtar da kai a wannan lokacin, sai na ga idanun ga sun rufe. Ni ce na riƙe ta, na fi kowa sanin halinta. Na san ka, na san arzikinka. In kwaɗayi ya ce ni zan fi kowa farin ciki da wannan aure, sai dai na san kai mutumin kirki ne, don haka na so bijirewa. Yau gana da nake gudu ta zo. Ni na sani wannan aure ba a gina shi a turbar gaskiya ba, an yi shi ne da wata manufa. Ko kaɗan ba kai sa'ar amini ba. Yau idanunka sun gane maka wannan tashin hankalin, wannan da tabbatar an daɗe ane maka, yadda ni ma sati guda kenan da gane wa idona. Wallahi Jebi, ban taɓa ganin mutum mai halin dabbobi irin Gali ba. Abubuwa sun daɗe suna faruwa ba tare da na sani ba. Makotana sun yi ƙoƙarin sanar da ni, amma bai ba da fuska ba. Za ka yi mamaki na ce maka ina cikin gidan nan komai ke faruwa, saboda son jiki da shashanci irin nawa. Yarinya ta ta sanar da ni, ai ban gano ba. Ƙarshen takaitawa, babban abin da Gali ya janyo mini, yaro na na fari na gani kwance a gadona da mai ban shi dudu shekarar namijin 13, macen shekarar ta 19. Ina tabbatar maka da cewa sai da ne mutuwar wucin gadi. Abin da na aikata wa yaron shine almakashin ya ɗauka na yi mishi aika aika, ita kuma mugun duka ne mata, tana ihu tana shaida mini abar Zaituna ne suke yi, shine yayanta ya ce su zo su yi hakan.
Kaga kenan idan Alhaji Gali zai yi ma sha'arsa baya jin kunyar yaransa. Haka dai hankalin Jebi ya ƙara tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da yake ta maimaitawa kenan, ga Allah muke kuma tabbas gashi za mu koma. Yanzu ina Mujahid ɗin yake? Sai ta share ƙwallar da ke kan fuskarta. Makota sun kai shi asibiti, ban san halin da yake ciki ba. A'a, me yasa ke baki je ba? To me zan je na yi? Zuwa na bashi da amfani. Ya zama tilasta mu je. Kwankwasa ƙofar da ake yi ne dakatar da su daga muhawar da suke tafkawa ya fita. 'Yan sanda ya gani sai ya miƙa hannu suka yi musabaha. Alhaji Gali muke nema da matarsa. To ai kun ga baya nan. To mun iya tafiya da matarsa don amsa wasu tambayoyi? Ba zai yiwu ba, saboda kun taka doka. Ku bari sai mijin nata ya dawo. Amma yallaɓai, in binciken mu ya nuna cewa ita mai laifi ce. Ai ban mu samu ku ba. Ku bari in mijinta ya dawo da kaina zan miƙa muku ita. Sanin waye Jebi yasa suka ɗaga ƙafa kai tsaye ɗauke ta a mota zuwa gun Mujahid, duk da tarin tambayoyin da yake son yi mata, haka ya bar komai a ransa ganin halin da yaron ke ciki ne. Yana kwance tamkar matacce, an yi dressing ɗin gabansa yayin da gun yayi wani irin kumburewa. Da na sani mara misaltuwa Hajiya Rama take yi, kuka take tamkar ranta zai fita. Wayo Allah na, Gali ya sa ni cikin bala'i, ya kuma sa yara na cikin bala'i, ba su ji ba su gani ba, yau na shiga uku. Daga haka dakta shiga ya umarni da Jebi ya bi shi ofis. Haka Jebi ya sunkuyar da kai yana sharar kwalla. Yanzu dakta kana ganin babu wata mafita kenan? Babu, babu yallaɓai. Wallahi idan zaka zaga duniya iyakacin abin da za su ce maka kenan. Sai dai ku ɗauki dangana, iyayensa suka zaɓa masa haka, shi kuma tashi ƙaddara kenan. Abu ɗaya za mu yi masa inda zai dinga fidda fitsari, amma babu shi babu haihuwa. Haka Jebi ya ci jalebi tare da dafi kai, kuka sosai ya ci ƙarfinsa. Haƙiƙa an tauye yaron, an cuce shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka yi miƙe yana sharar ƙwalla. Kukan da ta ga babban mutum mai da kakkiyar zuciya irin Jebi yana yi ya ɗaga mata hankali, da sauri ta miƙe tana tambayar shi. Kin cuce shi, kin zalunce shi, shi isa shari'a ta yi hani da a yanke hukunci cikin fushi. Kin tabbata azzalima, baki da imani, baki da tausayi. Sai ya juya zai tafi a zafafe, ta yi saurin durƙusawa a gabansa tana kuka tana roƙon shi a sanyayyen murya. Ya ce, ya kamata a ce kin wa Mujahid uzuri, shekarunsa ba su kai yadda zai gane illar wannan abin ba. Mai Shafa'atu ta ce sun ga abban suna yi, shi yasa suke yi. Nawa suke, ilimin su bai taka kara ya karya ba, har yanzu suna da sauran lokaci da ba za su iya gane me hakan ke nufi ba. Na yi nadama, ka taimake ni, ban san yadda zan yi ba. Tashi, ya ce da ita, ya nemi ku ya zauna ya ce, ki koma ki zauna, ki shiru, ina son in tambaye ki, yaya dangantakar ku da Zaituna yake? Abotar Jebi da Alhaji Gali ta faru ne tun suna ƙanana, a inda suka haɗu a makaranta kuma a aji guda. Tausayawa a bisa tsangwamar da kowa ke wa Gali ya saka Jebi ya ja shi a jikinsa. A gefe guda kuma ƙazantar da Gali yake da ita da kuma daƙiƙancinsa ce ta sa ake tsangwamarsa. Haɗuwarsa da Jebi ya saka ƙofar da za a ɗan rangwanta masa. Aka kuma ce ya dinga yin koyi da halayyar da Jebi yake da shi, don ko a gidansu ba idan an yi wa Gali faɗa cewa ake ya dinga koyi da Jebi. Duk wani abu in za a yi masa ko za a bashi sai a ce albarkacin Jebi za a bashi. A hankali Jebi ya dinga tausayawa Gali ya ɗan rage, amma fintin kauɗin da Jebi ya masa ya saka ya kafe wani abu a ƙarƙashin zuciyarsa. Ya ɗauki tsana mara misaltuwa ya ɗora wa zuciyarsa na Jebi, wanda har kawo girmansu sai dai babu yadda za a yi mutum ya gane hakan saboda ta ƙarƙashin ƙasa yake abin shi. Gali ya taso ne a gaban yar mahaifiyarsa lokacin suna tare da Hajiya Safiya, wacce a lokacin take aminiya ga Zainab. Hakan ce ta sa abotansu ta sake yin armashi har kawo auren dukkaninsu inda kowa ke da wadata. Sai dai Jebi ya yi wa Gali zarra a komai, kullum binciken Gali ta ya hakan ya faru ya kasa sanin komai har ya haƙura. A lokacin ne ya samu sauyin aiki inda ya sa aka tura shi garin da iyayensa suke. Gidan da suka koma suna maƙotaka da gidansu Zaituna ne wacce ke gaban yayarta. Zaituna marainiya ce, haka dai ta ci gaba da ba wa Jebi labarin. Zaituna marainiya ce tun tana 'yar shekara 8 tarsa iyayenta, yarata Habiba ce ta ci gaba da riƙonta wacce take miskiniya, tilas mijinta Yunusa yana sai da kifi a ƙofar gidansu, shi ma ba kullum ba saboda rashin wadatar jari. Dawowar Gali garin, Zaituna ta mai da gidan gidan zuwanta, takan taimaka wa Hajiya Safiya da aikace-aikacen gida. Idan Hajiya Safiya ta tafi koyarwa, takan tsaya ta dinga yi mata girki. A hankali shaƙuwarsu ta yi ƙarfi.
Inda ta dinga ƙoƙarin maida ta mutum a matsayinta ta ƙazama ku caka. Tun a lokacin ita take zuwa ta gyarawa Alhaji Gali ɗaki, duk lokacin da ta shigo hakan zai dinga rirriƙe ta. Tabbas wannan ba abin mamaki ba ne ba a wannan zamanin. Rashin kular mu akan yaranmu yana sa rayuwarmu ta rushe tun daga yaranta. Sai mu wofantar da yaranmu mu ƙyale su. Abin da muke gani ba komai ba a zamanin da muke, sai mai da shi komai. Yarinyarki ko yaronka ko yau kika haife ta, sa mata ido ki san waɗanda zaki dinga baiwa ɗaukar ta. Don musifar zamanin nan hatta jarirai ba a bari ba. A gaban Safiya yakan nuna halin ko in kula a gare ta, a bayan idanta komai yake yi mata, hatta kayan kwalliya. Idan Hajiya ta tambaya ina ta samu, sai da ce wai mijin yarta ne ya siya mata. Safiya ta fuskanci yadda Zaituna ke son makaranta, sai ta shawarci yayarta akan za a sa ta a makaranta. Ta amince da hakan. In ta shirya za ta makaranta, Gali kan faki idan Safiya ya dunkula kuɗi ya cika mata, ko ya cilla mata cikin shara ta ɗauka da dabaru iri-iri. Domin ya koya mata dabarun ma kala-kala. A lokacin ta fara girma, ya maida ta tamkar matarsa, salo iri-iri ya koyar da ita. A dokarsa ya mata gargaɗi, bai amince ta dinga kula kowa ba in ba shi ba, inda ya tsoratar da ita da irin ciwon da ake kamuwa da shi. In zai yi tafiya ta kwana, sai sukan tsara su yi cewa za ta kai wa 'yan uwanta na ƙauye ziyara. A haka har ƙasar waje ya sha fita da ita. Haka ne sa Safiya cin buri a kanta, inda ta dinga kaso mata kuɗi tana sai mata kaya nuna tsiraici dan dai su babban kamu. Buri iri-iri ta ci mata, takan fasa wa Zaituna kai da cewa kina da kyau, kin haɗu, har da cewa ta ba ta goyon baya ta duk abin da take so. Ire-iren abubuwa dai ta koyar da ita a nata ɓangaren kenan. Har a lokacin Gali da Jebi suna tare, sai dai Allah bai bayo Jebi damar ka musu ziyara ba saboda rashin samun dama. Lokaci ɗaya aiki ya sake mai da Gali Kano, inda ya nemi a bashi Zaituna. Habiba bata Musa ba saboda ya cika ta da masu gidan rana. Tun kansu kwana ya dinga tuna Jebi. Ba zai manta ba lokacin da suna yara, Jebi ba shi da burin da ya wuce ya auri mace wayayya ta ajin ƙarshe. Haƙiƙa Jebi zai siyo Zaituna, kasancewarsa da Zaituna ne kaɗai zai samu mu'amalarsa da ita ya ɗore, saboda ba shi da shamaki a gidan Jebi. Kuma Zaituna ita ce za ta dinga bankaɗo masa sirrin Jebi, zai yi amfani da ita don ya rusa shi. Aka yi sa a ganin farko ya kamu da mahaukacin santa, ita ma a gare ta kusan hakan ne, sai dai takan danna nata sam. Tashin farko da ya ce wa Jebi kanwarsa ce, ita ce yar autarsu, ya kuma ce masa iyakacin ajin Zaituna JSS3, amma ta yi gwagwaye da ko ɗan jami'a ba shi da ita. Shu'uma ce ta bugawa a jarida, ko a rene ki a gunta, ta yi girman da Safiya ta nuna ta da yatsa sai ta tankwara shi. Gashi Galibi isa da ita ba. To kaji, wannan shine labarin Zaituna a taƙaice. Ita ma Safiya kusan labarin da ta bashi kenan. Jebi ya durƙusa a wajen ya kwadafa kai.
To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Baƙin Sani, wanda Bilkisu H. Muhammad Mrs. Awal Baifos Zage ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku yi subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa a wannan tasha tamu ɗaya tamkar da dubu mai suna Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ce kyauta, daka kuma ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa mahaɗa a shiri na gaba da yardar Allah. Bi salam.